Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ya tuntuɓi Getafe kan ɗan wasan Manchester United da ke zaman aro a ƙungiyar Mason Greenwood mai shekara 22. Haka kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na duba yiwuwar dawo da kocinta, tsohon kocinta wanda yake koyarwa a Paris Saint-Germain, Luis Enrique, domin maye gurbin Xavi a shekarar 2025. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba ta da niyyar korar kocinta Erik ten Hag har sai an kammala wasan ƙarshe na FA a ranar 25 ga watan Mayu. Sai dai da zarar an kammala kaka, ƙungiyar za ta raba gari da Ten Hag. Tsohon kocin Manchester United kuwa Jose Mourinho zai so ya koma ƙungiyar karo na biyu, sai dai ƙungiyar ba ta son sake ba wa kocin mai shekara 61 aiki wanda korarsa aka yi a Roma a cikin watan Janairu. Kocin Bayern Munich mai shirin tafiya Thomas Tuchel na son zama sabon kocin Manchester United idan ƙungiyar ta kori Erik ten Hag. Tuchel ɗin dai shine ke kan gaba a cikin mutanen da ake ganin za a bai wa aikin horarwa a Old Trafford, amma kocin Sporting Lisbon Ruben Amorim da tsohon kocin Chelsea Graham Potter na son wannan aiki na horaswa a Manchester United. Chelsea na neman mai sayan ɗan wasanta na gaba Armando Broja mai shekara 22 daga Albania da ke zaman aro a Fulham. Ƙungiyar ta kuma shiga zawarcin mai tsaron bayan Everton Jordan Pickford mai shekara 30 a wannan kaka. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta cimma yarjejeniya kan siyan ɗan wasan Bournemouth Lloyd Kelly mai shekara 25. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Chelsea na fafatawa domin siyan ɗan wasan gaban Palmeiras Estevao Willian. Ƙungiyar ta Chelsea ta ɗauki nauyin siyan ɗan wasan mai shekara 17 wanda ake wa laƙabi da Mai Sungu. Kuma suna shirin miƙa tayin farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras ta Brazil da zarar an kammala gasar Premier ta bana. Ɗan wasa Estevao Willian yana da yarjejeniyar sakinsa da ta kai kusan Euro miliyan 60. Rahoton ya nuna cewa ƙungiyar ta Brazil na neman yarjejeniya kwatankwacin wanda aka ɗauki ɗan wasa Endrick zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A ƙarƙashin jagorancin Todd Boehly, Chelsea ta riga ta sanya hannu kan ƙwararrun matasa na kudancin Amurka kamar Kendry Paez, Andre Santos da Angelo, kuma suna son bayar da Euro miliyan 30 da ƙari ga ɗan wasa Estevao Willian, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras ke shirin samun ƙayyadaddun kuɗaɗe da suka kai Euro miliyan 45 da masu canji waɗanda za su iya biyan kuɗi da ya kai Euro miliyan 60 kan ɗan wasan. Wannan yana iya zama mafi tsada daga kudancin Amurka zuwa Turai a tarihi, kuma Estevao zai ci gaba da zama a Brazil har sai ya cika shekara 18. Ko da yake yarjejeniyar har yanzu bata cika ba. Hakanan za a yi gasa wajen ɗaukar ɗan wasa Estevao Willian tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Chelsea, kamar yadda ƙungiyar ta Bayern Munich za ta yi tayin cinikin ɗan wasan a kwanaki masu zuwa bayan da sun riga sun tuntuɓi ƙungiyar ta Palmeiras, saboda a shirye suke su yi duk mai yiwuwa domin siyan ɗan wasan gefe. Duk da haka, manema labarai ba su ba da rahoton cewa Bayern Munich ta zauna da masu ƙungiyar domin tattaunawa kan ɗan wasan ba. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe Angel Torres ya ce suna fatan mallakar ɗan ƙwallon Manchester United Mason Greenwood wanda ke yi musu wasan aro a yanzu haka. Tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe da Manchester United ba wadda take da tabbacin ko ɗan wasan mai shekaru 22 zai ci gaba da taka leda a Old Trafford. Greenwood ya ci ƙwallo 10 a wasa 32 a dukkan karawar da ya yi wa Getafe a bana, wadda take ta 10 a teburin La Liga. Ya koma Spaniya da buga wasannin aro cikin watan Satumba bayan wani bincike da Manchester United ta gudanar kan zargin da ake masa na yin lalata da yin fyaɗe, a inda daga bisani kotun ta wanke shi. A lokacin da ake yanke shawarar Greenwood da ya fita daga wajen ƙungiyoyin Ingila ya taka leda, har ake cewa ya gama buga wasa a Old Trafford a wancan lokacin. Sir Jim Ratcliffe ya sanar da cewa a cikin watan Fabrairu cewa har yanzu ba su yanke shawara ba kan makomar ɗan wasa Greenwood a Manchester United.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son bayar da aron ɗan wasa Vitor Roque a kaka. Matashin ɗan wasan na Brazil ya taka leda minti 300 kacal tun lokacin da ya koma Barcelona a watan Janairu akan Euro miliyan 30 daga ƙungiyar ta Brazil Athletico Paranaense. Vitor Roque mai shekara 19 ya zira ƙwallaye biyu ne kawai a wasanni 13 da ya buga wa Barcelona. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da Real Betis suka nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan. Sai dai Roque ya ƙudiri aniyar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona duk da rashin buga wasa da yake yi akai-akai, kuma yana so ya nuna wa kocin ƙungiyar ta Barcelona ƙwazonsa domin ya sami gurbin shiga cikin tawagar ta Barcelona. To alama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shirya tsaf wajen sauraron Tayin da za a yi wa ɗan wasan gaban ƙungiyar na Brazil Gabriel Jesus. Haka kuma Gunners na fatan ɗan wasan na tsakiyar Italiya Jorginho mai shekara 32 zai yi watsi da zawarcin da Juventus suke mai da Lazio da kuma Napoli domin ya tsawaita zamansa a ƙungiyar. Ita ma Brighton na son ɗaukar ɗan wasa Kieran daga Ipswich Town idan kocin Roberto De Zerbi ya bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na zawarcin ɗan wasan tsakiyar Chelsea da Ingila Conor Gallagher ɗan shekara 24 tare da ɗan wasan mai kai hari na Feyenoord da Mexico Santiago Gimenez mai shekara 23 a wannan kakar, yayin da kuma suke son ɗan wasan bayan Bournemouth da Ingila Lionel Kelly mai shekara 25. Wataƙila a tilasta wa Everton sayar da golan Ingila Jordan Pickford mai shekara 30 idan tattaunawar da suke yi da wanda suke yi da kamfanin 777 da ke son ya mallaki ƙungiyar. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Bayern Munich da Newcastle United na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan tsakiyar Everton da Belgium Amadou Onana ɗan shekara 22. Ita ma Manchester United na shirin ci gaba da kasancewa da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag a kakar wasa da ke tafe saboda ba ta da wani zaɓi, kuma idan ta koyar ɗan ƙasar na Netherlands to sai ta kashe maƙudan kuɗaɗe kafin ɗauko wani kocin da zai maye gurbinsa. Ɗan wasan tsakiya na Manchester United da Portugal Bruno Fernandes mai shekara 29 ya ce makomarsa a Old Trafford ta dogara ne akan ko ƙungiyar tana son ya ci gaba da taka leda ko kuma ya bar ƙungiyar a kaka. Newcastle United ba za ta ba da kai wajen sayar da ɗan wasan tsakiyar Brazil ba Bruno Guimaraes mai shekara 26 kan kuɗi ƙasa da fam miliyan 100 ko rabuwa da ɗan wasan mai kai hari na Sweden Alexander Isak ɗan shekara 24. Newcastle ɗin dai na son ɗaukar mai tsaron bayan Fulham da Ingila Tosin Adarabioyo mai shekara 26. Adarabioyo, wanda AC Milan da Manchester United da Liverpool suke zawarcinsa, ya faɗa Fulham cewa ba zai sa hannu a wani sabon kwantiragi ba idan kwantiragin da yake ƙarƙashinsa ya zo ƙarshe a kaka. Borussia Dortmund na tunanin dawo da tsohon kocin ta Jurgen Klopp a shekarar 2025 bayan da kocin na Liverpool zai bar Anfield a ƙarshen kakar wasa ta bana. West Ham na fatan ɗan wasan tsakiya ɗan ƙasar Ghana Mohammed Kudus ɗan shekara 23 da ɗan wasan tsakiya na Brazil Lucas Paqueta mai shekara 26 tare da ɗan wasan tsakiyar Mexico Edson Alvarez mai shekara 26 za su nemi zuwa wasu ƙungiyoyin a kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense ta gabatar da ƙudurin sayan mai tsaron bayan Brazil Thiago Silva bayan da ɗan wasan mai shekara 39 ya sanar da cewa zai bar Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na zawarcin ɗan wasan tsakiyar Hull City na Ingila Jacob Greaves mai shekara 23 da kuma ɗan wasan tsakiyar Blackburn Rovers. Juventus da AC Milan sun dakatar da zawarcin da suke wa Joshua Zirkzee saboda fargabar cewa ɗan wasan na Bologna da Netherlands mai shekara 22 ya fi son ya koma taka leda a Arsenal a wannan kaka. Ɗan wasan bayan Barcelona da Uruguay Ronald Araujo mai shekara 25 na shawara kan sanya hannu akan wani sabon kwantiragi da ƙungiyar ta Spaniya yayin da Manchester United da Bayern Munich ke zawarcinsa.